Wasu jerin gagaruman manyan dalilai guda biyar waɗanda suka sa ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ƙin amincewa da Wike ya kasance a matsayin mataimakinsa a zaɓen mai karatowa na shekarar 2023, a inda a gefe guda ya zaɓi Okowa domin ya kasance mataimakinsa a zaɓen mai karatowa na shekara ta 2023. Kamar yadda kuka sani, Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban ƙasa wanda a halin yanzu ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyya ta PDP Lema, ya kasance cewa ya zaɓi Okowa a matsayin ya kasance a matsayin mataimakinsa a zaɓe mai karatowa, saɓanin yadda jama'a suka yi zato a tun farko cewa Wike shine zai kasance a matsayin mataimakinsa a wannan zaɓe mai karatowa. Sai dai wannan dalili ya kawo hargitsi tare da tada ƙura, duba da yanayin yadda 'yan jam'iyyar tasu suke ganin cewa tabbas ɗan takarar shugaban ƙasan Atiku Abubakar ya saɓa wa jam'iyya da kuma kwamitin jam'iyya, duba da yadda su a ganin su cewa Wike shine ya dace ya zaɓa, amma kuma shi a gefe guda ya nuna ƙin amincewarsa ya zaɓi Okowa. Wannan lamari dai ba ƙaramin tada rikici a jam'iyyar tasu ta PDP ba, inda kowa ke faɗin albarkacin bakinsa, inda a gefe guda kuma shi Atiku yake ganin cewa tabbas yana da ƙwararan dalilai guda biyar na sanya shi zaɓen Okowa saɓanin ya zaɓi Wike a matsayin mataimakinsa a wannan zaɓe gagarumi da ke karatowa. Sai dai a gefe guda a wasu daga cikin ɓangarorin jam'iyyar tasu suna ganin tabbas wannan kuskure ne wanda Atikun ya, wanda a nan ba daɗewa ba tabbas zai ciji yatsa. Sai dai a ɓangaren shi ɗan takarar shugaban ƙasan yana ganin wannan shine zaɓi mafi cancanta, zaɓar Okowa da ya yi a matsayin mataimakinsa a wannan zaɓe mai karatowa, duba da yadda yake da ƙwararan dalilai guda biyar na sa shi zaɓen wannan gagarumin mutumi Okowa a matsayin wanda zai tsaya a matsayin mataimakinsa a wannan zaɓe mai karatowa na shekara ta 2023. Sai dai da yawa da dama daga cikin 'yan jam'iyyar tasu sun yi martani ta inda har wani yake wani karin magana da cewa dukkanin wanda ya ci kwanon doya to dole ne ya nemi ruwan sha, idan ba haka ba kuma dole doyar za ta shaƙe shi. Ya yi wannan jawabi ne ta inda yake ganin cewa tabbas abin da Atikun ya aikata wa jam'iyyar tasu ta PDP na ƙin amincewa da Wike a matsayin mataimakinsa tabbas ya saɓa wa jam'iyya, kuma bai ɗauki jam'iyyar tasu da muhimmanci da kima da daraja ba. A inda a gefe guda ya ɗauko Okowa, wanda a su ganin su cewa wannan tabbas kuskure ne mafi girma da ya aikata Atikun ga jam'iyyar tasu. Sai dai Atikun ya bayyana wasu manya-manyan dalilai jigajigai kuma ƙwararan hujjoji waɗanda yake ganin su ƙwaya guda biyar da yake ganin tabbas su ne dalilan da yasa ya zaɓi Okowa ya ƙi amincewa da Wike ya kasance a matsayin wanda zai fito a matsayin mataimakinsa a wannan zaɓe gagarumi da yake karatowa. Waɗannan su ne jerin abubuwa biyar da Atiku ya kawo domin ɗaukar Wike da ya ƙi ya zaɓi Okowa a matsayin wanda zai fito masa a mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai karatowa. Kamar yadda kuka sani, Ifeanyi Okowa, wanda Alhaji Atiku Abubakar ya zaɓa a matsayin abokin takararsa a jam'iyyar PDP. An yi tunani a farko gwamna Wike ne zai zama ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasan a zaɓen mai karatowa na shekara ta 2023. Babu mamaki Atiku yana ganin Dr. Okowa zai fi dacewa da shi akan tsohon abokin hamayyar tasa. Waɗannan su ne ƙwararan manya-manyan dalilai guda biyar da suka sa Atiku ƙin amincewa ya zaɓi Wike da inda ya zaɓi Okowa a matsayin wanda zai kasance a matsayin mataimakinsa a wannan zaɓe mai karatowa. Na farko dai shine yaƙin neman tikiti. Atiku Abubakar ɗin da Wike sun gwabza wajen neman tikitin PDP a zaɓen shekara ta 2023, inda gwamna ya nemi ya yi kokawa da wazirin Adamawar ya kuma zamo masa babbar barazana a wannan neman tikiti na takara. Wike ya yi sukar waɗanda suka bar PDP a shekara ta 2014 a wajen kamfen da yake yi. Ko da Atiku Abubakar bai taɓa tanka mishi ba, hakan ya nuna 'yar tsama da ke tsakaninsu. Sai kuma na biyu, ɗabi'ar Wike. Kamar yadda manema labarai suka rawaito cewa Atiku na zargin halayyar gwamnan na Rivers da irin ɗabi'arsa ta jawo Atiku Abubakar, wanda ba mutum ba ne mai hamayya, ya ƙi zaɓen shi a matsayin abokin takara. Shi Wike mutum ne mai hayaniya da faɗa duk da abin da ya zo masa ba tare da jin tsoro ba. A gefe guda kuwa Ifeanyi Okowa yana yanayi da ɗan takarar na PDP. Sai kuma na uku, ƙoƙari a zaɓen fitar da gwani. Kamar yadda manema labarai suka rawaito cewa ana zaton Sanata Okowa ya taka rawar gani wajen nasarar da Atiku Abubakar ya samu a zaɓen fitar da gwani, inda ya doke Wike.
Da wawunsa. Sakayyar da Atiku Abubakar zai yi wa Okowa shine ya ɗauke shi a matsayin mataimaki. Ɗaukar Wike zai zama Okowa ya yi biyu babu a shekara ta 2023 bayan ya yi faɗa da maƙwabcin nasa. Sai kuma dalili na huɗu, wanda Atiku versus Wike. Tun can dai babu jituwa tsakanin Atiku Abubakar ɗin da gwamna Wike. Rahotanni sun bayyana cewa a zaɓen fitar da gwani a shekara ta 2019, Wike ya goyi bayan Aminu Tambuwal fiye da Atiku. Wike bai kallon Atiku a matsayin abokin tafiya, sai ma wanda ya baro APC zuwa jam'iyyar PDP domin ya yi takara da shi bayan sun gama wahala a jam'iyya. Sai kuma na biyar, kalaman Wike. Wasu maganganu da Wike ya yi za su iya zama matsala a gare shi. Da bakinsa ya taɓa nuna ƙiyayyarsa ga Atiku, kuma ya taɓa cewa bai sha'awar kujerar mataimakin shugaban ƙasa. Haka zalika, za a iya amfani da wasu batutuwa da ɓaɓatun da gwamnan na jihar Rivers a yankin arewacin Najeriya domin a kokawar takarar Atiku da PDP barazana ne shi a zaɓen mai zuwa. Waɗannan su ne jerin dalilan da ake ganin cewa Atiku ya fi amincewa akan da ya zaɓi Okowa akan ya zaɓi Wike a matsayin wanda zai kasance masa a matsayin mataimaki a wannan zaɓe mai karatowa na shekara ta 2023 da ke gabatowa. Sai dai jama'a da dama suna ganin cewa tabbas akwai lauje cikin naɗi, duba da yanayin wannan zaɓe da Atiku ya yi. Ta inda a gefe guda kuma wasu daga cikin jam'iyyar tasu ta PDP suke ganin tabbas Atikun ya yi gagarumin kuskure kuma ya tafka kuskure da inda ya zaɓi Okowa fiye da Wike akan wanda zai tsaya masa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Da inda suke ganin nan ba da daɗewa ba tabbas Atikun zai gane shayi ruwa ne, kuma zai fuskanci tabbas ya yanke ɗanyen hukunci. Sai dai a ɓangaren Turakin na Adamawa yana ganin cewa wannan shine tabbas abin da ya fi cancanta, duba da yanayin wahalhalu da taimako da shi Okowa ya yi masa wajen ganin ya ciyar da shi har ya samu tikitin takara a wannan jam'iyya tasu ta PDP, saɓanin Wike da a baya ya kasance tamkar wani abokin adawa ne a gare shi. Sai dai jama'a da dama suna ganin tabbas wannan lamari da ake ciki na turka-turka a jam'iyyar tasu ta PDP akan ɗan takarar da zai tsaya masa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, tabbas akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a yi la'akari da su bisa yadda ya kamata a ce Wike ya zaɓa saɓanin Okowa. Sai dai shi a nasa tunanin, Atiku Abubakar ɗin Turakin Adamawa ya ga cewa tabbas Okowa shine mafi cancanta da dacewa a wanda ya kamata ya tsaya masa a matsayin mataimaki, duba da gwagwarmaya tare da taimako da ya yi masa na wajen ganin cewa tabbas ya samu ya kai ga cimma gaci a wannan lamari na samun tikitin takara, duba da yadda aka sha gwagwarmaya faɗi tashi, da inda dai a ƙarshe dai suka samu nasara har ya samu nasarar samun wannan tikiti na fitowa a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar tasu ta PDP. Wannan shine lamari da ya ja hankalin Atiku Abubakar na dalilai guda biyar da ake zargin cewa su ne dalilin da ya sa ya ƙi zaɓen Wike a matsayin mataimakinsa na shugaban ƙasa, inda a gefe guda ya zaɓi Okowa ya kasance masa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a zaɓe mai karatowa na shekara ta 2023. Kada ku manta, idan wannan ne karonku na farko zuwa wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Show 24 TV, ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.